Cewa duk wanda zuciyarsa ta saƙa masa wani abu na camfi, to kada wannan a camfin da ta saƙa masa ya hana shi yin abin da zai. Don zuciyarka ta saƙa ma ka fito za ka yi tafiya cewa kai tafiyan nan ba sa'a saboda wani abu kaza ya faru ko abu kaza ya faru, to wannan kai ya hana ka kai tafiya. Wasu sai su ce masalan in mutum zai tafiya yana fitowa ya gamu da gurgu, to alama tafiyar ba sa'a kenan, sai ya koma gida. To dan ka gani kawai ka dogara ga Allah, ka miƙe ka zarce tafiyarka, ba abin da zai same ka. To fala duhum, kada wannan abin ya hana su tafiya, wannan abin da zuciyar tasu ta saka musu kai ya hana su tafiyar da za su masala.
فلا يصدن أنا
Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
كل
A sukulu ana faɗarsa da ran mace wadda take mai 'ya'ya uku, musiba wal faji'atu da musiba.
النساء المصيبة ما كرهني ما كهرني نعم.
Ma ka harani, ai ma na harani bai tsawatar da ni ba.
وعن الإرباء
An karɓa daga Irbad ibn Sariya, Allah dagare shi.
قال
Irbad ibn Sariya ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu gargaɗe da zukata ta ringa tsorata daga gare ta, idanuwa suka ringa zub da hawaye.
وعظنا وجلت منها وذرفت منها العيون وذكر الحديث.
Ya ambaci hadisin mai tsawo.
وقد سبق
Hakika wannan hadisin ya gabata gaba ɗayansa a cikin babun umarni da cewa lalle ne a tsaya a kiyaye a kula da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
وذكرنا
Mun ambata a nan cewa Turmizi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingatacce.
باب الوقار.
Babin nutsuwa, cewa mutum koyaushe ya zama yana da nutsuwa da kamewa.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ibadu Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hauna, bayin Allah waɗanda suke tafiya a kan ƙasa suna masu sauƙaƙawa, ba sa tsanantawa.
الرحمن وإذا
Idan wawaye suka tare su da magana sai su ce mu ba ruwanmu. Wallazina yabituna lirabi, a ƙarshe aka ce ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Masu wannan siffar da aka ambata su ne ake saka musu da benaye manya na aljanna saboda juriyar da suka yi a rayuwa. Wayal ƙauna fiha tahiyatan wa salama, suna gamuwa da gaisuwa daga mala'iku, gaisuwa daga Allah da kuɓuta daga dukkan wani abinki. Khalidina fiha, halin kasancewarsu in sun shiga ba magana fita. Hasunat mustaqarran wa muqama. Kawai aljanna kam ta yi daɗi, ta yi daɗi a matsayinta matabbaci mazauni. Wa an Aisha ta, an karɓo daga Aisha Allah dagare ta, ƙala ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa jikinsa gaba ɗaya ba yana mai dariya har ya zamo an ga dasashinsa daga gare shi ba irin wannan.
ما رأيت رسول الله حتى ترى منه إنما كان
Abin da yake sai dai ya murmushi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
اللهوات لهات
Lahawatu jam'i ne na lahatu.
وهي
Lahamatu ita ce nama a latifi a ƙasa saka filfami wadda take mafi nisan rufin baki can saman haƙori. To, babin cewa an so a zo da sallah da ilimi, cewa ana son aje wajen ilimi da abin da ya kama da su daga ibadu, amma fa aje ɗin da nutsuwa da kamewa.
باب الندب والعلم ونحوهما. قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haka ne abin da aka faɗa, yanda aka faɗa ɗin nan haka yake, wanda duk ya girmama ibadu na Allah, alamu na addinin Allah, girmamawarsa ga wannan yana daga alama ta cewa akwai tsoron Allah a zuciyarsa.
ذلك
Ba mai haka sai wanda yake akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Ya ga masallaci ya san wannan waje ne mai girma, ya ga makaranta ya girmama ta, ya ga malami ya girmama shi, ya ga wanda yake masoyi ne na Allah ya girmama, ya ga masoyan annabi ko an faɗe su a gabansa ya girmama su, don duk waɗannan suna cikin sha'airun lahi. Ba kamar yadda yanzu galibi ake ba, musamman musamman daga mata ko yara, sai su zo su wuce masallaci ko makaranta ana karatu ko ana sallah, amma ma ba su da gurin ɗaukaka murya irin nan wajen. In sun zo a nan ne suka fi kowa, wata ma nan za ta ringa wani tsayawa tana gyare-gyaren jiki, tana surutai, ga mutane sun taru, abin da da can ba haka aka sani ba.
Shekaru kaɗan da suka huce ba haka aka sani ba. Macen za ta huce, hucewa take kamar sanda, musamman in ta ga irin wannan guraren. Wasu ma daman tuɓa takalma suke masu huce, wasu dama irin nan ma sai sun tuɓa takalma suke hucewa. Kaga wannan tuɓa takalma yana da hujja daga wannan aya, saboda me yasa? Girmamawa ne ga sha'iratu min sha'airillahi, wata alama daga alamun addinin Allah. Addinin Allah ba zai ba ba makaranta, addinin Allah ba zai ba ba masallaci, addinin Allah ba zai ba ba malami. Shi yasa duk waɗannan ka ce kai ba wanda isa ka girmama a cikinsu, to waye isa ka girmama kenan? Waye isa a ce za ka girmama shi, inda duk waɗannan ba su isa ka ji nauyinsu ba? To an karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in aka tsaye da sallah, ba ku ba cewa za ku je sallar nan kuna gudu, ku je wajen sallar alhali kuna tafiya, alhali da nutsuwa gare ku.
وعن أبي هريرة قال: سمعت رسول الله إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها واتوها وعليكم السلام وما أدرك
Abinda kuka riska daga sallah shikenan ku bi liman ku zo da shi, abin da ya tsere muku to sai ku cika.
وما فاتكم
Wato wata ruwayar haka ta zo, fa'atin mu, cewa ku cika, wadda ita ce masalan kenan a bisa wannan ruwayar, kamar wanda ya tadda raka'a ɗaya ta ƙarshen magarba tare da liman, tunda cewa aka yi ya cika, in ya tashi wato ya yi raka'a ɗaya ta farko, in ya tashi zai kawo ta biyu. Ya ake ta biyun magarba? Ana yin fatiha da sura a bayyana ko kuma in an yi ta biyu me ake zama? In sai ya zauna kenan. In ya tashi kuma zai kawo ta nawa ne? Zai kawo ta uku. Ya ake raka'a ta uku ta magarba? Ana yin ta fatiha faƙad ne, karatu a ɓoye, ba sura. Shi yasa sai ya kawo ta haka kenan. Shi yasa bisa wannan ruwaya kenan cewa fa'atin mu. To akwai kuma ruwaya faƙaru, wadda ita kuma bisa wannan ruwayar in ya samu raka'a ɗaya ta ƙarshen magarba, an tsere masa da raka'a biyu, raka'a biyun da yake fatiha da sura, ba kuma zama tsakaninsu. Ashe kenan in liman ya sallama sai ya tashi ya kawo raka'a biyu, fatiha da sura kowace, ba kuma zai zauna ba tsakaninsu, sannan ya sallama, bisa ruwa ya faƙaru kenan. To wanda suka ɗauki wannan kenan. Mu kuma a masaban mu sai aka ce tun da ruwayoyin guda biyu sun zo, to bara kowace a aiki da ita. Shi yasa sai aka ce waƙaral ƙaula wa banal fi'ila, waƙaral ƙaula wa banal fi'ila, yadda mai muhtasar yake faɗa cewa duk abin da yake ya tsere masa na fuskar magana to zai rama shi, abin da yake kuma ta fuskar aiki ne to wannan zai gini ne akan abin da ya samu liman, wato zai cika sallarsa ne. Shi yasa in ya samu raka'a ɗaya ta ƙarshe a sallar magarba a masaban mu, to in ya tashi zai kawo raka'a ɗaya fatiha da sura, domin zai rama ɗaya ta farko da ta tsere masa wadda fatiha da sura ce dangane da faɗi kenan. To amma in yayi ta tunda yake ta biyunsa ce zai zauna, sannan zai sake tashi ya kawo wata raka'a fatiha da sura wadda zai rama ta biyun da ta tsere masa, ta biyun da ta tsere masa. Shi yasa kenan waƙaral ƙaula wa banal fi'ila. To an yi aiki da dukkan ruwayoyin kenan. Zada Muslim, Muslim ya daɗe a tasa ruwa fi ruwayatin lahu, a wata ruwaya tasa,
فإن أحدكم إذا كان
haƙiƙa ɗayanku idan ya zamo ya nufi sallah ne, idan ya zamo ya nufi sallah ne to yana cikin sallah.
لا يعمد إلى الصلاة
Wanda duk yake ya nufi sallah to kamar yana cikin sallah, ana rubuta masa lada kamar na mai sallah. Shi yasa meye nasa na aiki ba na nutsuwa ba? Abin da ke wajibi a kansa ya nuna daman kamar a sallah yake, ya komai da nutsuwa. Wa ibn Abbas.
وعن ابن عباس
Shi yasa kuma wannan kaga ma a wannan kenan, balanta kuma wasu abu da yawa wanda yanzu mutane suke, musamman samari matasa. Kawai mutum yana alwala gashi fa an fara sallah, amma sai ya tsaya yana ta surutai, wai nufinsa in liman ya ruku'u ya maza ya biye shi, tunda dai in ya samu ruku'u tare da liman ya samu raka, yana surutan. To wanzu wannan ai bai dace ba, bai dace ba. Wanda yake alwala ma cewa aka yi an so kada ya magana, an so mai alwala kai ya magana. An ce akwai mala'iku wanda suke tare da mai alwala, akwai wasu mala'iku musamman suna tare da duk mai alwala, suna rubuta lada gare shi saboda duban abin da ya sa a gaba. To idan yi magana ta farko za su ce bawan Allah ka daina magana man. In ya sake za su ce kai ka daina man. In ya ƙara sai su tashi kawai su bar wajen.
Sun daina rubuta masa abin da suke rubutawa na lada, saboda ya nuna bai cancanta ba. Kuma inda aka faɗa almusalli yunaji rabbahu fa alaihi an yata'ahaba lizalika bil wuru'i aw bil ghusl, yanda mai risala yake faɗa, wanda duk zai sallah yana shiri ne ga asiri ga ubangijinsa, asiri zai da Ubangiji. Shi yasa wajibi ne akan sa ya fara tanadin haka tun a alwalarsa, tun a alwalarsa. Shi yasa kenan ashe tun daga alwala ake fara barin sallah, tun daga alwala ne ake barin sallah. To
نعم. وعن ابن
an kaba daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah dagare su, cewa shi ya taho tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Arfa.
أنه دفع مع النبي سمع النبي صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji a bayansa ana tsawatarwa, tsawatarwa mai tsanani, ana neman raƙuma su sauri, wararban ana duka, ana yin murya ga dabbobi.
وسلم وصوت للنبي فأشار بصوته
Sai ya nuna musu da bulalarsa cewa a taho a hankali, ya ce da su, ya ku mutane, ina umarta ku da nutsuwa.
أيها الناس بالسكينة إن البر
Haƙiƙa nagarta, nagarta ba wai a gaggawa ba ne, nagarta ba gaggawa ba ne.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito hadisin.
وروى مسلم.
Muslim ya ruwaito wani abu daga hadisin nan.
البر
Birru abin da ake nufi da shi biyayya, aikin bi.
والإيضاء براد
Ƙira'u kuma ana faɗarsa da radi mai ɗago wanda yake kafin ita akwai alhamza mai kasara, a mai kasara, alhamza da kasara, shine gaggawa, shine na gaggawa.
وهو
Yana daga gare shi faɗin Ubangiji, wala aura hilalakum. Wannan fi'ilin, wato fi'ilin na surat wanda aka kawo a suratul Taubati, na wannan aya ta suratul Taubati, wala aura hilalakum, da sun yi gaggawa a cikin ku, yabgona kumul fitnata, suna ta ƙoƙari su ga sai wata fitina ta afku a cikin ku, wa fi kun sama'una lahum. To
باب إكرام الرئيس.
da babun girmama bako, babun bayani akan girmama bako.
قال الله تعالى.
Wani malami yake cewa yana cikin manyan baƙi kuwa azumi. Azumi idan ya zo baƙo ne babba bawa yayi, shi yasa ashe ya kamata ya girmama azumin, ya san me zai a cikin azumin nasa. As-sawmu raifin sawa fadari kad yujarul abdu wa hawa kare wa hamil ala nafsi fi qirahu. As-sawmu raifin sawa fadari, azumin nan bako ne da ya zo amma sai ya yi 'yan kwanaki kafin ya tafi. Shi yasa me ya kamata kai fadari, ka tsaya ka rarrashe shi, ka tsaya ka rarrashe shi, kai wani aka wani abin da zai kawo azumin ka ya tozarta. Duk yanda aka ce ana so a yi wakacin azumi ka yi, shi ne ka nuna rarrashi ga wannan bako da kai babba. Kad yujarul abdu wa huwa kare, akan baiwa bawa lada ɗewa alhali yana aikata abin da yake yana da ‘yan wuya gare shi. Tsayawa kula da azumin nan yana da ‘yan wuya, yana da wuya, amma kuma yakan kawo bawa ya samu lada babba. To, ƙala Allah ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce,
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
yanzu ashe labarin baƙin Annabi Ibrahim wanda suke abeban girmamawa bai zo gare ka ba?
بعجل سمين.
Wakacin da suka shigo gare shi, ya ce musu, suka ce da shi sallama, mune ma sallama. Ya ce mun na amsa sallama taku. Ya ce kawai amma wa'annan mutane ban san su ba, ba su min kama da sauran mutanen da suke zuwa ba. Faraga ila ahlihi, sai gaggawa zuwa iyalinsa, faja bi ijli, ya zo da ɗan maraƙi samin wanda yake mai ƙiba mai mai, ya yanka shi ya kawo gare su, faƙar raba ilayhi, ya kusanta shi zuwa gare su.
قال لا تأكلوا.
Ya ce ashe ba kwa ci ba, gashi ku ci mana, ku ci mana.
وقال تعالى:
Su kuma suka zauna suka ƙici, tunda ba cin ba aikinsu ba ne, mala'iku ne, mala'ika ko baya ci baya sha. La ya kuluna wa la yashrabuna wa inna ma qutuhum tasbihu wat tahmidu, abincin su kawai ibada ga Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟
da shi Annabi Ludu da ya yi bakin mala'ikun nan, mutanensa suka zo masa da gaggawa.
Daman sun daɗe suna ayyuka munana. Annabi Lutu da ya gansu ya ce, jama'a, ga 'ya'yana mata, ga wato 'ya'yan al'ummata mata, ku aura mana, ai haka ɗin ya fi muku tsarki. Ku ji tsoron Allah, kar ku sa in ji kunya a game da baƙin nan nawa, kar ku sa in ji kunya game da baƙin nan nawa. Ashe a cikin ku a rasa mutum mai hankali, a cikin ku a ce an rasa mutum mai hankali.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Da an karbo daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi. Ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama bakonsa.
من كان يؤمن ومن كان
Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, ya sada zumuncinsa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alheri ko ya shiru da bakinsa. Ashe girmama bako alama ce ta imanin bawa. Hakanan sada zumunci alama ce ta imanin bawa. Hakanan barin surutai alama ce ta imanin bawa. Kuma bawa an faɗa masa in yana ganin zai nuna alamar imanin shikenan ya je ya aikata ko ya bar aikatawa, ya girmama bakon nasa, ya sada zumuncin nasa, ya bar kuma suruta. In yana so ya nuna cewa eh hakika shi mummunin ne hakika, kuma ba wannan mane ya dame shi, shikenan ya je. Wa an Abi Shuraihin, hadisin nan dai Buhari da Muslim sun ruwaito shi. An karbo daga Abi Shuraihin, shine Huwailid ibn Amrin daga Banu Huza'ata, Allah dagare shi.
نعم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Yace An ce shi wannan Huwailidu din ya ruwaito hadisai har guda 20 daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Buhari da Muslim sun ruwaito guda biyu a ciki, yayin sannan kuma Buhari shi kadai ya ruwaito guda ɗaya. Shi yasa hadisansa a cikin Buhari da Muslim guda uku ne. To na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake ya imani da Allah da ranar lahira, wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, to girma bakonsa.
نعم من كان جائزة.
Abin da zai masa.
قالوا
Suka ce, menene abin da zai masa?
قال وليلته
Ya ce kwana guda, yini ɗaya da dare ɗaya, da kuma bakuncinsa kwana 3.
وضيافة فما كان وراء ذلك
Idan bakon ya haura kwana 4 bai tafi ba, to da abin da zai bashi wannan sadaka ce ya masa.
هو الصدقة.
Duk yanda ya samu sai ya kai masa. Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
في رواية
A wata ruwa ta Muslim,
لا يحل لمسلم أن يقيم عند أخيه.
ba daidai ba ne musulmi ya zauna wajen ɗan uwansa. Kuma wato daga wannan hadisin da ya gabata na akwai wasu masu cewa kamar Malikawa da Shafi'awa ai ba su da wata ƙwaƙwarar hujja da suka ce matafiyi in ya zama wajen da zai je zai zaman kwana 4, to ba ya ce kada ya ce zai ƙasar sallah. Suke ganin to ai Malikawa da Shafi'awa wanda suka tafi akan haka ba su da wata kwakwarar hujja. To shi kansa hadisin nan hujja ce gare su, dan kaga aka nuna cewa shi bako yana da kwana ɗaya wanda wannan ita ce ja'iza, bayan nan kuma yana da bakunci kwana 3. Aka ce in ya haura wannan hudun ya koma kamar ɗan gari, da abin da za ka yi masa za ka yi masa matsayin ɗan gari. Me kenan hadisin yake nunawa? A yana nuna cewa to kwana hudun shine cikar bakunci ko a shine cikar bakunci. Shi yasa wanda suke ganin ai kamar Malikawa da Shafi'awa a nan ba su da hujja, su ne karatunsu ba inda ya kai, ba su karatun ba, karatu suke sama-sama su ce sun gama gano hujja, za su iya hukunci kan duk wani malami ma kowaye kowaye. To wa fi ruwayatin, kuma wannan ruwaya da za a sake faɗa ta Muslim ɗin nan ta ƙara ƙarfafa maganar dai. A wata ruwa da Muslim ya ruwaito,
يحل لمسلم أن يقيم عند أخيه
ba daidai ba ne ga musulmi ya zauna wajen ɗan uwansa hatta yi asimahu, har ya afkar da shi a cikin laifi.
قالوا
Suka ce, ya Rasulallahi, kaka zai afkar da shi a cikin laifi?
كيف يؤسم؟ قال
Ya ce, ya zauna a wajensa alhali ba shi ɗan uwan bai da wani abu da zai ringa kawo masa. In ya zauna fiye da kwana hudun kaga ta ya zamo ya matsa masa ne. Ashe kuma an ce yuqimu, ashe ya zamo muqimi kenan, ya zama muqimi kenan ba musafiru ba, tunda aka ce yuqimu indahu ya zama muqimi ne sannan ba musafiru ba. To babu istihbabi tafshiri, Babin cewa an so yin albishir da farantawa da abin da yake alheri.
والتهنئة. قال الله تعالى: بشر عباد
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, kai albishir ga bayina waɗanda suke jin magana su bi mafi kyau a ciki.
وقال تعالى: بشرهم ربهم
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wato an faɗa musu magana wadda tafi kyau a ciki suke ɗauka su bi. In an ce ma masalan, ai in ka ba da 1000 ya yi kyau, in ka ba da 500 ya yi kyau, wanne ya fi kyau a ciki? Ba dubun ba? To sun ji irin wannan dubun za su ɗauka su bayar, ba 500 ɗin suke ɗauka su bayar ba. Ko an ce kai sallah raka'a biyu ma da daddare ai yana da kyau, amma an kai 11 ko 13 haka ce annabi, aka ce annabi yana yi. To sai su ce ai wannan wadda tafi kyan wadda aka ce annabi ita yake ita za su, ba za su takaita akan wannan baya bayan ba, ko da dai an ce musu wannan ma na bayan ai ya isa. To amma tun daga wanda ya fi kyau, ko yaushe suka ji magana sai sun darje. Darjewa a lamarin lahira shine darjewa, ba darjewa a lamarin duniya ba. Galibi mutum in zai abu na duniya, abin da aka fi sani yanzu shine abin duniya shine ake tsayawa wai a darje. Amma abin da yake ya fi na lahira sai a ce ai duk yanda dai aka in an ce ya wadatar shi kenan. Amma yanzu tufafi mutum zai siya sai ya sai wanda ya fi kyau, sai ya darje. In mota ce haka, in menene haka. To amma lamarin lahira sai ya ce a ai duk dai wanda aka yi dai in an ce ya wadatar ai shi kenan, ba an ce ya isa ba, menene? To ya kamata ko mai hankali ya zamo darjewarsa a lamarin lahira. Shine ma'anar wannan ayar, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, ubangijin sai ne musu albishir da rahama daga gare shi, warirwanin da yadda da aljanna da ni'ima da mammiya ta tabbata gare su a cikinta.
يبشرهم وقال تعالى: أبشروا بالجنة التي
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ku yi farin ciki, ku yi munna da aljannar da aka kasance a ne muku alkawarinta.
وقال بشرناه بغلام.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, muka yi wa Annabi Ibrahim albishir da ɗa wanda yake mai haƙuri.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, haƙiƙa manzanninmu mala'iku sun zo wa Annabi Ibrahim da albishir.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, mata Annabi Ibrahim ita ce Saratu alaihissalam tana tsaye tana hidima ga baƙinsu, sai ta yi dariya da ta ji bayanin da aka yi game da matakan da Allah ya ce a ɗauka game da mutanen Annabi Ludu na halakar da su, cewa mala'ikun nan sun zo ne don su halakar da su. Sai ta yi munna da haka, ta yi dariya. Fa Bashir na habi isa, mala'ikun nan suka yi mata albishir da cewa za ta haifi ɗa Ishaq mai suna Ishaqu, wa min wara Ishaqa Yaqub. Bayan shi ma Annabi Ishaqu ɗin akwai Yaqubu, wato ɗan nata ma sai ya haifi ɗa, tana nan a gabanta zai haifi ɗan.
وقال تعالى: نادته الملائكة.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, mala'iku suka yi kiran Annabi Zakariya alhali yana tsaye yana sallah a mihrabi a gurin ibadarsa, cewa Allah ya nema albishir da annabi Yahaya, cewa za ka sami ɗa wanda sunansa Yahaya,
وقال تعالى:
wanda ba a taɓa samun mai suna haka ba, yadda aka faɗa a suratu Maryam, ya Zakariya winna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, tuna yadda mala'iku suka ce, ya Maryam, hakika Allah ya nemi ki albishir da kalma daga gare shi, wannan kalmar da zaki haifa sunansa Masihu Isa ɗan Maryam, wanda yake maɗaukaki ne duniya da lahira, yana cikin bayan Allah wanda suke abeban kusantawa.
والآيات.
Ayoyin da suka zo a wannan babin suna da yawa, sanannu ne, amma hadisan da suka zo a wannan babin suna da yawa ƙwarai.
وأما الأحاديث وهي مشهورة
Ita tana da shuhura ƙwarai a cikin ingantaccen hadisai.
منها
Yana daga hadisan hadisin da aka ruwaito daga Abi Ibrahima, akan ce da shi Abu Muhammad, akan ce Abu Muawiya.
ويقال ويقال
Shi yasa irin wannan yana daga inda aka samu ta'addudul kuna ma'attihadil ismi. An samu cewa alkunya tasa da yawa tare ko da cewa sunan ɗaya ne, ba saɓani a cikin sunan, amma a cikin alkunya aka yi saɓani. Akan samu kuma akasin haka, inda yake alkunya ita an tabbatar da ita amma sunan an saɓani, kamar Abu Huraira. Kaga Abu Huraira shi saɓanin wannan ne, shi an tabbatar da cewa alkunyarsa Abu Huraira, amma game da sunansa akwai zantuttuka fiye da 30.
Ya sunansa yake? Shi ko wannan shi sunan an tabbata, alkunya ce aka samu zantuttuka hau uku. To shi na Abdullahi ibn Abi Aufa, Allah dagare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sayyidatuna Hadija albishir da gida a aljanna, a cikin aljanna, min kasabi, wanda za a gina mata da kara na zinare ko na azurfa, la sahaba fihi, ba kururuwa a cikinsa, ba wahala.
أن رسول الله بشر
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
القصب هنا
A kasabu huna, abin da ake nufi da shi lu'lu'i wanda yake abin rarakewa.
والسخاء السياق
Sahabu kuwa a kururuwa da yasasshiyar magana. Nasabu kuwa wahala. A wahala ake nufi, shine nasabu. Alhamdulillah, sai tashi an Abi Musa Ash'ari.
الغفور الرحيم.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وعن أبي موسى الأشعري.
An karɓi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah dagare shi,
أنه تورأ.
cewa shi Abu Musa ya yi alwala a gidansa, sannan ya fito daga gidan nasa, ya ce a ransa,
ثم خرج. قال: لألزمن رسول الله
lalle wallahi za ni ilizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi zan zamo tare da shi yini na wannan, zan yi ni yau tare da shi.
ولأكونن معه. فجاء المسجد.
Sai ya zo masallaci,
فسأل عن النبي صلى الله عليه
ya tambaya ina annabi yake.
وسلم. فقالوا:
Sai suka ce ya yi nan, kaga hanyar da ya
نعم. قال: فأردت على
Ya ce, sai na fita a bisa gurbinsa ina ta tambaya,
حتى دخل بئر أريس.
har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga waje da ake ce da shi Bir Arisi, wato aka nuna min cewa ga inda yake ya shiga.
فجلست عند الباب.
Na zauna nan ga ƙofar, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama biyan bukatarsa, ya yi alwala.
حتى قرأ رسول
Na tashi na je inda yake, sai gashi ya zauna a kan rijiyar wannan Bir Arisin ɗin.
فإذا هو توسد.
Uffaha, ya tsakaici ko bakinta,
وكشف عن ساقيه.
Wato itacen da ake ja na jan ruwa. Ehen, to ya tsaya a tsakiyarsa, ya zauna a tsakiyarsa, ya buɗe kafafunsa makyangamarsa, ya zura a cikin rijiyar.
ودلاهما. فسلمت عليه.
Ne sallama gare shi, sannan na dawo.
وانصرفت. فجلست عند الباب.
Na zauna nan ga ƙofar.
فقلت: لأكونن بواب رسول الله.
Sai na ce a raina, wallahi zan zamo ni ne mai gadin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau.
فجاء أبو بكر.
Sai Abubakar ya zo, Allah dagare shi, ya turo ƙofar.
فدفع.
Na ce, waye wannan?
فقال: فقلت:
Ya ce, Abubakar ne. Na ce, to tsaya a nan.
ثم ذهبت.
Sannan na tafi.
فقلت:
Ya ce, ya Rasulallahi, ga Abubakar ya zo yana neman izini.
فقال: إذن له.
Sai ce, kai masa izini ya shigo, kai masa albashir da aljanna.
وبشره. فأقبلت.
Na dawo na faɗa wa Abubakar, shigo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma albishir da aljanna.
فدخل أبو
Sai da Abubakar ya shigo, ya zauna daman Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi a wannan bakin rijiyar.
ودلا.
Shi ma ya zura kafafunsa a rijiyar kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ya yaye daga bakin masa. Sannan na koma na zauna.
وقد تركت أخي.
Na bar ɗan uwana yana alwala sanda na taho, wato yana alwala.
ويلحقني.
Wato cewa zai biyo ni in ya gama alwalar.
فقلت:
Na ce,
إن يريد الله بفلان.
Khairan, idan Allah yana nufin alheri da wane, yuridu ahahu, yana nufin wannan ɗan uwan nasa, ya tibihi, sai ya zo da shi.
فإذا إنسان.
Yuharrikul baba, sai ga wani mutum yana motsa ƙofar.
قلت: من هذا؟
Na ce, wane ne wannan? Ya ce, Umar ibn al-Haddabi ne.
قلت: على.
Na ce, to tsaya nan.
ثم جئت.
Sannan na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ne masa sallama, na ce, ga Umar ya zo yana neman izini.
فقال: إذن له.
Ya ce, kai masa izini, kai masa albishir da aljanna.
وبشره. فجئت عمر.
Na je wajen Sayyidina Umar, na ce da shi, manzo Allah ya ma izini, udhul, ka shigo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma albishir da aljanna.
قلت: فدخل.
Ya shigo
فجلس مع رسول الله
ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan itacen na bakin rijiyar daga hagu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ودلى رجليه.
Shi ma ya zira kafafunsa a cikin rijiyar.
ثم رجعت
Sannan na koma na zauna, na ce,
إن يرد الله بفلان خيرا
in Allah yana nufin alheri da wane, yana nufin wannan ɗan uwan nasa, ya zo da shi, sai ya zo shi ma yanzu.
يعني أخاه فجاء إنسان
Sai wani mutum ya zo ya motsa ƙofar. Na ce, wane ne wannan? Ya ce, Usmanu na Affana ne. Na ce, to tsaya nan. Ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ba shi labari. Ya ce, kai masa izini, kai masa albishir da aljanna, tusibuhu, tare da wata musiba da za ta same shi. Sai na je wajensa, na ce, ka shigo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma albishir da aljanna tare da wata musiba da za ta same ka.
ويبشرك رسول مع بلوى فدخل فوجد القفة
Sai ya shigo, ya sami wannan itacen an cika shi.
فجلس
Wijahahum, sai ya zauna yana fuskantar su daga ɗaya ɓangaren, daga ɗaya ɓarin.
من الشيخ الآخر قال سعيد بن فأولتها
Sai Ibn Musayyib ya ce, kuburahum, sai ne tawilin wannan zaman nasu da cewa haka kaburburansu za su zama. Shi sai na Usman da ya zamo ba a wajensu za a binne shi ba, sai zama ya zauna daga can gefen, daga ɗaya gefen, ba daga inda suke ba.
متفق.
Buhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisin.
وزاد في رواية
Ya daɗe a cikin wata ruwaya, manzala sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni in tsare ƙofar.
أمرني رسول الله وفيها
Ya zo a wannan ruwayar cewa Sayyidina Usman, wakacin da Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa masa abin da manzan Allah ya faɗa na cewa a yi masa albishir zai shiga aljanna amma zai gamu da musiba, sai ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah, sannan ya ce Allahul musta'anu, Allah shine abin neman taimako da shi.
أن عثمان الله
Sai ya gamu da haka ko zamanin hilafar tasa aka zo aka tsare shi, wanda a ƙarshe aka kashe shi.
قوله بفتح الواو
Da ya ce wajaha, da fatarwawi da shadda jimi, ai ya fuskanta.
أي توجه.
Fa'ala takan zo da ma'ana ta fa'ala, fa'ala tana zuwa da ma'ana ta fa'ala.
وقوله
Da ya ce bera arisin, shi ana faɗarsa da fata alhamza da kasararra, bayan ta ya mai ‘ya'ya biyu, min tahatu, daga ƙasa, wadda take mai sukuni, sannan sini muhimmalatun, wadda ba mai ‘ya'ya ba, ba shin ba.
وبفتح الهمزة ثم
Shi suna ne wanda ake sarrafa shi, kamar nan yadda aka faɗa bi'ira arisin, kaga an sarrafa shi.
ومنهم من منع صرفه.
Akwai a cikin malamai wanda suka ce ba a sarrafa shi, sai a ce bi'ira arisa kenan a bisa wannan kaulin nasu.
والقف
Ƙufu ana faɗarsa da ran makafi da shaddar fa, ƙufu shine abin da ake ginawa daura da rijiya.
والمبني. قوله على رسلك
Da ya ce ala rislika, ana faɗarsa da kasirar rabisa ruwa yadda ta fi shuhura, rislika.
كسر الراء قيل بفتحها.
Wata ruwayar wasu suka ce ana cewa ala raslika ne da fatahar rar.
أي أرفق.
Aikai a hankali.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya ce, mun kasance muna zaune daura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كنا قعودا وأنا أبو بكر
Abubakar na tare da mu da Umaru, Allah dagare su, a cikin wasu jama'a.
قام رسول الله صلى الله
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi tsakaninmu, ya tashi daga cikinmu, ya jinkiri bai dawo ba.
عليه وخشينا
An yi kuta ɗa dunana, muka ji tsoron kai ya zama wani abu ya same shi ya yanke shi daga zuwa wajenmu.
وفزينا.
Muka ji tsoro ƙwarai. Faƙumna, muka tashi.
وكنت أول من
Na kasance ne farkon wanda ya tashi ya firgita da haka.
فأردت
Na fito ina neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har na je wata gona ta mutanen Madina, wato daga cikin Banu Najjari.
بني النجار. فدرت به أجد له بابا
Na kewaya da wannan gonar, zan samu ƙofar da zan shiga, ban samu ba.
لم أجد. فإذا ربيع
Sai ga wani ruwa yana shiga a cikin ƙasan bangon gonar daga wata rijiya wadda take a waje.
من بئر والربيع
Rabi'u aljadwalu, fangalar ruwa, hanyar ruwa.
Sai ne tsalle na shiga cikin wannan ramin, na shiga daga nan har na shiga ciki, sai na shiga na samu manzo Allah a ciki. Ya ce, Abu Huraira ne? Na ce, ni ne ya Rasulallah. Ya ce, a me yasa ka zo na hannan? Na ce, kana cikinmu ka tashi kai jinkiri baka dawo wajenmu ba, shi yasa muke jin tsoron kada a ya zamo an yanke ka koma bayanmu. Shi fafazina, shi yasa muka firgita. Na kasance ni ne farkon man fazi'a wanda ya firgita. Shi yasa na zo wannan gonar fata fastu, na tsalle na shigo ta ƙasa, kamar irin yanda kurege, kamar yanda dila yake tsalle ya shiga rami. Ga mutane can ma a bayana duk sun fito neman ka. Sai manzo Allah ya ce, ya Aba Huraira, na alaihi, ya bani takalmansa guda biyu. Ya ce, ka tafi da takalman nan nawa su zamo hujja ce akan abin da ka faɗa, ni na faɗa, ni na turo ka. Duk wanda ka gamu da shi a bayan gonan nan wanda yake ya shaida la ilaha illallahu, zuciyarsa ta yadda da haka, kai masa albishir da aljanna. Ya faɗa hadisin wanda yake hadisi ne dogo. Abu Huraira ya fito yana yin albishir ɗin, sai ya tadda Umar, ya ce annabi ya ce ai ma albishir da kaza da kaza, cewa in dai ka shaida la ilaha illallah lalle za. Sai ya ce annabin ne? Ya ce a mu koma, ba shi ne ya saka ba, ba shi ne ya saka ba. Har suka koma wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Huraira yana ganin cewa an je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ai zai gaskata shi. Da aka je wajen annabi ya ce eh, shi ne ya sa ya je ya faɗa. Sai da na Umar ya ce a'a ya Rasulallah, wannan ba ita ce shawara ba. Yanzu aka faɗa wa mutane cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, sai mutane su dogara da haka. Shi yasa a ƙyale mutane dai su tsaya su yi aiki, a ƙyale mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da'ahu ya Aba Huraira, ƙyale su, to kaka sake faɗa, a ƙyale a bar faɗa. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Rabi'u ƙorama ƙarama shine fangale da fatar jimi, kamar yadda yake ya zo abin fassarawa a cikin hadisin da ya ce ihtafastu ruwiya, an ruwaito shi da ra ihtafartu, wato ne haƙa. Akwai kuma ruwayar ihtafastu da zaira. Wa ma'anahu bizai, ruwayar da zairar na haɗa jikina, na mai da jikina ɗan ƙanƙani har ya zamo in shiga ta wannan ramin yi min imkani. Wa an Abi Shumasata, an karɓo daga Abi Shumasata, to Ibn Shumasata yasa, to an karɓo daga Ibn Shumasata, duk shi ɗin ne dai. Ana ce masa Abi Shumasata, yana da ɗa mai suna Shumasa, yana da ɗa da ya sa masa sunan mahaifinsa, shi sunansa haƙiƙa Abdurrahmani ɗan Shumasata ɗin, to kuma yana da ɗa mai suna Shumasatu. To ya ce mun je wajen Amr ibn al-Asi, Allah ya dagare shi, alhali yana cikin halin fitar rai, ya kuka mai zamani mai tsawo. Ilal jidari, ya juyar da fuskarsa zuwa bango don kan ga kukan da yake. Sai ɗansa ya haɗu yana cewa, ya baba, ba kai ne ba wanda manzon Allah ya ma albishir da kaza? Ba kai ne ba manzon Allah ya ma albishir da kaza? Sai ya juyo da fuskarsa gare mu, ya ce da mu, haƙiƙa mafificin abin da muke tanadi a rayuwarmu shine shaidan nan ta la ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إني قد كنت على أدباق ثلاث
Ya ce haƙiƙa ne na samu kaina a bisa halaye uku daban-daban.
لقد رأيتني
Na ganni a hali na farko, a wannan halin ga a duniyan nan gaba ɗaya ba wanda ya fi tsananin gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga gare ni, ba wanda ya fi ni tsananin gaba da manzan Allah.
ولا أحب إلي من أن أكون قد استمكنت
Kantu minhu, ba abin da ya fi soyuwa zuwa gare ni irin a ce na samu dama daga gare shi, a ce na kashe shi.
فلو مت على تلك الحال
Da a ce na mutu a wannan halin, na tabbatar kenan a sannan na zamo cikin 'yan wuta.
لكنت من أهل فلما جعل الله الإسلام في قلبي
Yayin da Allah ya sanya son musulunci kuma a zuciyata daga baya, sai na je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama na ce, wato wannan shahidin ayar Qur'ani da take wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah shi ke tsare tsakanin bawa da zuciyarsa.
أتيت النبي يمينك
Lokaci kaɗan abin da zuciya, abin da da bawa baya so, sai kuma zuciya ta dawo tana so. Wa ya kawo haka? Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce usud yaminaka, ka shimfiɗa damaka, zan ma cappa.
ولأبالي فبسط يمينه
Sai manzo Allah ya shimfiɗa damarsa.
فقبرت
A maimakon ɗora hannuna akan daman nasa sai na damƙe hannuna.
فقال ما لك يا أمر؟
Ya ce, me ya same ka kuma Amur, ba kai ne kace in shimfiɗa hannuna ba, za ka yi cappa da ni?
قلت أردت أن أشترط.
Na ce, abin da nake so sai na yi sharaɗi kafin in caffar da kai, ni ina da sharaɗi, sai in an yadda da sharaɗi na.
قال تشترط ماذا؟
Ya ce, to me za ka sharɗanta, me sharaɗin naka?
قلت أن يغفر لي.
Na ce da shi, sharaɗi na farko a gafarta min duk laifuffuka na na baya.
قال ما علمت أن الإسلام يهدم ما كان
Sai manzon Allah ya ce, ashe baka san cewa musulunci yana rusa duk abin da ya gabace shi ba, cewa kuma hijira, wanda ya hijira don Allah da manzansa, wannan hijirar tasa tana rusa duk abin da ya aikata a baya na daga laifi, cewa kuma hajji wanda yake makabuli yana rusa baki ɗayan abin da ya gabace shi.
وأن الهجرة تهدم ما كان، وأن الحج قبله، وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم
Da ce tun da na musulunta sai ya zama kuma ba wanda ya fi soyuwa a wajena kamar manzo sallallahu alaihi wasallam.
ولا أجل،
Ba mai girma, ba wanda yake ya fi girma a idanuna fiye da manzo sallallahu alaihi wasallam.
وما كنت أريد
Ba na iya, ba ni da ikon in cika idanuna daga gare shi, ba na iya kallonsa, in zan kalle shi ma sai a wufce don girmamawa gare shi.
ولو سئلت
Da za a tambaye ni in sifanta shi, da ban sami ikon haka ba,
ما أدركت، لأني لم أكن
don ban kasance ina cika idanuna daga gare shi ba.
ولو مت على تلك
Da Allah ya sa na mutu a bisa wannan halin,
لرجوت أن أكون من أهل الجنة.
sai in sa ran in zamo ina cikin 'yan aljanna.
ثم ولينا
Sannan kuma aka ɗora mu akan wasu lamurra, ma hali fiha, ban san da ya zan ƙare da ita ba.
ما أدري فإذا أنا مت فلا تصحبني نائحة
Idan na mutu, kada wata mai kuka ta abuce ni, ka a ce za a yi min kuka ko wuta.
ولا نار. فإذا دفنتموني
Idan kun binne ni, ku tura turɓaya gare ni turawa.
فشنوا علي التراب، ثم أقيموا حول قبري.
Sannan ku zauna daura da kabarina gwargwadon yanda za a soke raƙumi, wai kusamu lahamuha, a raba namanta,
نعم، حتى أستأنس بكم.
har in hatta astanisa, har ɗeba haso da ku, in duba me wata amsa zan bayar ga 'yan aiken Ubangiji na, mala'ikun da za a aiko waje na su tambaye ni.
نعم، وأنظر. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
قوله شنوا وروي بالشين
Da ya ce shinnu, an ruwaito shi da shi ne wadda take mai ‘ya'ya, wata ruwa kuma sunnu,
أي صبوا قليلا قليلا.
ai ku zuba shi da kaɗan-kaɗan.
والله سبحانه.
Allah shi ne masani.
باب وداع الصاحب
Babin yin bankwana da aboki da yi masa wasiyatihi, da yi masa wasiya yayin rabuwa da shi idan ya zamo zai tafiya ko wani abu,
ووصيته بسفر، والدعاء له وطلب الدعاء.
cewa a yi masa addu'a, a nemi addu'a shi ma kuma daga gare shi.
قال الله تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Annabi Ibrahim ya wa ‘ya'yansa wasiya da wannan kalmar ta musulunci wadda Allah ya umarce shi da ita, aslim, ƙala aslamtu li rabbil alamina. To shi ma yi wasiya da ita ga ‘ya'yansa. Hakanan kuma jikansa annabi Yaqub shi ma yi wasiya da ita ga ‘ya'yansa. Wasiyar ko ita ce, ya ku ‘ya'yana, Ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wannan addini gare ku, ya zaɓa muku wannan addini, shi yasa kada ku taɓa yadda a ce kun mutu sai ko alhali kuna musulmi, wato ku dawwama bisa musulunci da ayyuka na musulunci, har ya zamo bayan da za a yi mutuwa ta same ku sai alhali kuna kan ayyukan na addini.
إذ قال لبني
Am kuntum shuhada'a.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ku Yahudawa da kuke cewa da annabi Yaqubu zai mutu, yewa ‘ya'yansa wasiya ne da su kula da Yahudanci, kuna nan ne? Kuna nan ne wakacin da mutuwar ta zo wa annabi Yaqub, wakacin da yake cewa da ‘ya'yansa, me za ku bauta wa bayan ni? Me za ku bauta wa bayan tafiyata, bayan mutuwata? Sai suka ce da shi, za mu bauta wa Ubangijinka wanda shine Ubangijin mahaifanka Annabi Ibrahim da annabi Ismaila da annabi Isaka. A cikin wannan ayar akwai kiran kaka uba, tunda Annabi Ibrahim ba ubansa ba ne, kakansa ne, ashe kaka kenan kamar matsayin uba yake. Shine masabar wasu malamai suka ce kenan sai ya kori duk 'yan uwa daga gado, shine masabar wasu a cikin malamai. A ciki ma kuma akwai kiran ammi uba, ammur rajuli sinwu abihi. Ubangiji wanda yake makaɗaici, haƙiƙa mu masu miƙa wuya ne gare shi.
نعم. حديث
Wa ammal ahadisu, amma hadisan da suka zo a wannan babin, hadisu Zaid ibn Arqama, hadisin Zaid ibn Arqama yana cikin hadisan Allah da gare shi wanda ya gabata a cikin cewa wato babun cewa wajibi ne akan mutum ya girmama iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فمنها في باب
Iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam girmama su wajibi ne akan dukkan musulmi, ballantana kuma waɗanda yake a cikinsu bayan ɗaukakar ta nisba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu kuma ɗaukaka ta ilimi, ko kuma wanda yake bayan nan kuma suka haɗa biyan suka zo suka ƙara ta wilaya, suka zama waliyai ne manya. To wannan kaga girmama su ya zamo kana ma kenan ta ko'ina. Ta ko'ina sun cancanci a girmama su, ba a samu wasu su ringa yi musu jafa'i ba, su ringa cewa ai su ne ma suke raba mutane da addini ko akan abin da suke ƙoƙari na shiryar da mutane. To ya ce
قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinmu yana huɗuba, ya gode wa Allah, ya yabo gare shi, ya yi gargaɗi, ya tunatar da bayi, sannan ya ce, bayan abin da ya gabata, na'am ya ku mutane, ku sani ne mutum ne, Rabbi abu ne wanda yake a kusa a ce mala'ikan Ubangiji na ya zo min da nufin ɗauke rai.
فحمد الله ووعظ أما بعد، لا إنما أنا بشر يأتي رسول.